Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro daga wannan tasha tamu mai suna Komai da Ruwanka MMY. A yau kuma insha Allahu za mu kawo muku shiri ne dangane da alfanun kurna ga jikin ɗan adam, wato dangane da fa'idar kurna wacce muke sha ga jikin ɗan adam. Gashi kamar haka. Amfanin kurna na ɗaya shine tana kashe ƙwayoyin cutar ciwon daji, wato kansa. Amfanin kurna na ɗaya shine tana iya kashe ƙwayoyin cutar ciwon daji, wato kansa. Amfanin kurna na biyu shine kurna na maganin damuwa da rashin samun wadataccen bacci da rashin nutsuwa. Wato kurna tana iya maganin damuwa da rashin samun wadataccen bacci da rashin nutsuwa. Amfanin kurna na uku shine kurna na maganin cututtukan ciki waɗanda suka haɗa da majinar ciki da kumburin ciki da ciwon ciki da wato da tsutsar ciki da zafin ciki da rashin iya cin abinci da sauransu. Amfanin kurna na huɗu shine kurna na magance cututtukan babbar wato babban hanyar wato babbar hanzanya da kuma sanya laushin bayan gari mai tauri da kuma koma tamkar duwatsu sabili da wasu matsaloli. Wato kurna na magance cututtukan uwar hanji da kuma ainihin sa bayan gida ya yi laushi. Amfanin kurna na biyar shine kurna na maganin rikicewar ciki da kasala da yawan bacci da kuma ciwon jiki da gaɓoɓin jiki. Amfanin kurna na bakwai shine masu rashin lafiyar taɓin hankali su ma za su amfana da ganyen kurna, don kuwa tana ƙarin wato don ƙarin bayani kan wannan matsalar sai a nemi bayanin akan wannan, a nemi ainihin likitoci dangane da ƙarin bayani akan yadda za a iya sarrafa kurna wajen samar da magani ga masu ainihin taɓin hankali. Sannan kuma amfanin kurna na takwas shine wanda ke da ƙaramcin sinadarin vitamin C ko mai yawan fama da rashin lafiya ko wanda ciwo ke jimawa a jikinsa bai warke ba, to zai iya ainihin amfani da kurna wajen samun maganin wannan matsala. Sannan kuma kurna tana iya samar da kyan fatar jiki da magance ƙurajen fata da ma waɗanda ke fitowa ga harshe ko a cikin baki. Amfanin kurna na tara shine tana iya magance hawan jini. Yawan sinadarin potassium da ke ƙunshe da kurna a cikin kurna ya ba ta damar sabkar da ainihin hawan jini. Amfanin kurna na 10 shine matan da suka haihu za su iya amfani da ganyen kurna su tafasa, wato su tafasa shi sai su rinƙa wanka da ruwan ɗumin don samun ƙarfin wato ƙarfin jiki da kuma inganta lafiyarsu. Amfanin kurna na 11 shine mai fama da tsohuwar shawara, wato jaundice ko laulayin wani ciwo a jiki da ya rasa gane kansa, sai ya niƙa busasshen ganyen kurna sai ya koma gari, sai ya rinƙa sanya shi, wato sai ya rinƙa sanya ƙaramin cokali ɗaya a cikin nono mara tsami yana sha wanda aka tsara, wato hakan insha Allahu zai sa ya sami sauƙi daga wannan ciwo da yake damunsa. To masu sauraro, a taƙaice wannan shine bayani dangane da fa'idar kurna ga jikin ɗan adam. Da fatan Allah ya yi mana jagora. Muna muku fatan alkhairi daga wannan ainihin tasha tamu mai suna Komai da Ruwanka MMY. Sai mun haɗu a cikin shirye-shiryenmu na gaba. Wassalam, ku huta lafiya.